Ai ko kai ne yanzu aka baka wani sirri, aka je karanta shi, za ka samu kaza, ko ka je ka aiwatar. To idan baka ba da gaskiya da abin ba sosai, to ba za ka samu nasara abin ba. Eh, sai ka je ka ta wahala kai. Me yasa ga wato habbokaye ma sun fi samun ribar mata, ko in ce mata sun fi samun ribar bokaye? Domin mata idan suka je gurin boka sun miƙa kulliyarsu baki ɗaya. Saboda haka da an ce ku je ki abu kaza, shikenan za ta ɗauki wannan abun alar ra'as wal ayn, ta je ta aiwatar. To kaga sai kuma abun ya tabbata yadda, saboda ta riga ta kudure wannan abun a cikin zuciyarta. To wannan ɓangaren boka kenan, Allah ka kiyaye mu da shi. To haka ma malamai, dan wannan shine abin da ya kamata a dinga yi, a dinga bambancewa, dan wasu na haɗewa tsakanin boka da malami. Malami daban, boka daban. Shi boka shine wanda yake saban Allah, shine wanda zaka zo ya baka labarin abin da zai faru gobe. To wannan su ne irin bokayen da ake magana. Ko a ce ga abu kaza a je a yi, a ce a je a rubuta rubutu akan cinyar mace. To irin wannan duka barna ce wanda bokaye ne suke wannan aikin. Ko a ce ga wani abu a je a ɗauko jini a yi rubutu da shi. Duk wanda ya wannan abin ya ma fita daga addini, dama bokanci kafirci. Shi zama hadisi ce duk mutumin da ya je gurin boka, to rakiya ma idan yayi sai ya kwana 40 ba kamar sallarsa ba. Rakiya ba ma shi da ma zancen wanda ya je ai magana ta tashi ga aiki, bare kuma shi bokan dama ba magana. So haka lalle ne mutum ya yi a harkar bokanci, Allah ka kiyaye mu. Amma malamin Allah wanda zai ce a je a rubuta lalabisa, oh ciwon ciki ake yi, a rubuta lalabisa. Kaga ban ka duba ayar, in ka fassara ta ka je mu tafsiri, za ka ga ba ta da alaka ma da ciwon ciki ta. Amma tunda akwai itikadi da an je aka rubuta ta da dama an ce wato ita ayoyin Qur'ani ana ku rubuta ku karɓe ta daga abin da kuke, kowace aya ku ɗauka ku rubuta kan kowace buƙata, kuma Allah zai bayar. Kuma ana yi da yawa. Za ga yanzu kamar wannan irin ciwon ido, wace aya ma ake karantawa? Faka shafna an ka gida ka fa ba saka yau hadisi, kaga shi ma ana rubutawa. To duk irin wannan maganin tarihi ko fa kaifa tattaquna in kafartum, eh, ana rubuta shi. Duk irin wayannan abubuwan za ga in ka duba za ga ba su da alaka da abin. To amma da Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina, sai zaman to kowace aya ka ɗauka ka rubuta, sai ga an samu nasarar. To saboda haka shi abin da ake buƙata shine a sami izini daga wajen manya, sai je ka kai abu kaza, to sai ga da ka je kai Allah ya ba da nasara. Yawwa, saboda haka a rubutu in ya zama to irin wannan ne ba matsala. Ai kaga wanda ake rigima da su akan rubutu shekarun baya, sai in kai rubutu mushriki, in ka sa laya mushriki, in kai guru mushriki. Yanzu da kansu sai ga sun tuba, suna cewa eh, yanzu idan ka rubuta ayatul kursiyu kai laya da ita daidai kai laya, to wa zai ce ma mushriki ne kai? Ka sa aya Allah, aya Allah ce fa. So zaka wannan ba shirka ba ne ba. Wa'anda fa suka ce su wancan lokacin mushrikai ne, ni yanzu abin da ban gane ba, wai kafarta mutanen da aka yi na baya abin yake? Shi da annabi ya ce man kafara musliman faqad kafara, man qala li akhi ya kafir faqad ba ya aduma. To an wancan na baya da aka kafarta ya hukunta? Mun gode wa Allah da Allah ya ba mu manyan da suka tsaya akan al'amari, suna kan abunsu. Tsohon wato dattijan shekara 100 da ya wuce haka zai baka labarin abin da dattijan yanzu zai baka labari. Saboda haka muna yi wa Allah godiya, ba canji ake ba, ba mu da New Testament da Old Testament, abu ɗaya muke da shi tak. Yauwa, saboda haka rubutun sha halal ne, amma bokanci haram ne, bar ma kafirci ne. Yauwa, amma rubutun sha halal ne, laya halacci, in dai bata zamanto ta ƙetare iyaka irin wancan abubuwan da aka yi magana ba. Amma wanda ya wannan kuma abin mamaki da suke ta hana cewa a yi rubutun sha, rubutun shan nan in ma da za mu ajiye kundin malamanmu, kundin malamanmu wallahi akwai a cikin kundayensu, akwai a cikin kundayensu. Ibn Taymiyya gashi nan, a Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, babi ma'i na musamman dubbun nabawi, ya kakkawo bayan abubuwan da ya kakkawo na dubbu, sai da kuma akwai rubutun sha, akwai rubutun sha wanda muka rawaita daga wajen Shehul Islam Ibn Taymiyya. Yace akwai rubutun sha, ya ce idan mutum yana yin habo a rubuta masa wakila ya ardubul ima'aki wa ya sama wa aqli, ya ce a rubuta masa a goshi, ya ce amma da tawada za a rubuta, ka a rubuta da jini, dan duk wanda ya rubutun ayar Qur'ani da jini ya kafarta. Sai a rubuta da tawada, ashe akwai tawada akwai kuma rubutun sha. Sannan ba da Har laya bayar, ya ce wanda ya rubuta laya, wato idan mutum yana zazzaɓi ya samu laya 'yan ƙanana, ɗan takarda ƙanana, sai ya rubuta bismillahi qallat, sai ya naɗe ta. Sai ya samu wata ƙaramar takarda, sai ya ƙara rubuta bismillahi fallat, shi ma ya naɗe. Sai ya ƙara samu wasu ce bismillahi marrat, sai ya naɗe. Kaga layi uku. Yace to sai ya samu ruwa irin yadda ake samun kafin da ana sha, yana wurga takardun suna tafiya, yana bin su da ruwa. Yace to kaga abin mamaki, mu yanzu mun sa laya mun rataya, an ce duk mutumin da ya rataya laya ya zama mushriki. Sai ka cire laya, sai ka kama shahada, ba ka zama musulmi yanzu? To yanzu wanda ya ɗauki laya ya haɗiye, yaushe zai musulunta kuma yanzu? Ya shanye shirka, ga ta gashi tana cikinsa. Kaga shi akwai abin yana da hatsari ƙwarai da gaske. Amma dai alhamdulillah, dama wannan shine abin da muke buƙata, ya zama to an samu daidaituwar lamari, a gane cewa magabatan nan namu ba mushrikai ba ne ba. Yawwa, Malam Abubakar Gumi, Allah ya masa rahama, a tafsirin Raddul Azhan, a ƙarshen wato a surar da daga ita sai Hemin ta izu 10, ai ya kawo laya a total jasiya, ya kawo laya, ai wato rubutun sha, wai ce wanda ya ce an rawaito daga Abdullahi bin Abbas cewa idan mutum ba shi da lafiya a ɗauko rubutu, wato a masa rubutun sha. Idan ka rubuta, mace idan za ta haihu, ba ta da lafiya, ta kusa haihuwa, ya ce to idan zai ina sauƙaƙe wahala haihuwa, ana ba ta sha, to ko za ta haihu take. Kuma Gumi ya rubuta cikin tafsirinsa. Kaga da haramci ne, to daga gashi dai Gumi ya yi faɗa. Kuma mun shaji suna cewa tawassuli da manzo Allah haramun ko bar ma suna cewa kafirci ne. To shi ma Gumi gashi yadda yayi, kuma duk gashi a rubutunsa a cikin rubutu. Shi sa ya kamata kafin mutum ya ce zai magana kan abu ya kore shi ya yi al'amura, ya kamata ya bincike na ƙwarai, ya fara ganin magabatan su tukunna ya siya kai. Sai da na wato Ibn Kasir a cikin tafsirinsa, shi ma a suratul Nahl ai ya kawo wani rubutun sha, ya ce idan mutum, ko suratul Nisa'i ne, fa kulu hani mariya, ya ce idan mutum ya ɗauko, wato ya samu zuma, ya karɓo ɗan kuɗi a hannun matarsa, ya zo yi rubutu, ya rubutu, idan ya rubutu sai a wanke rubutun a sa wannan zumar. Ka irin abin da iyayen suke faɗa ko? A yi rubutu, musamman rubutun maganin karatu, a ce a rubuta aya kaza, sannan a wanke a sa zuma, yawwa, a sha, wannan maganin karatu ne. To Ibn Kasir shi ma ya bayar irin wannan maganin, ya ce a rubuta sannan kuma a wanke a zuba a sa zuma a ciki. To duk wayannan sai ka zo ka ce a duk ba za a yi ba, saboda me? Ai bid'a ce, in an yi wani abu an yi kuskure, an yi ba daidai ba. Kuma abin mamaki, Ibn Baz makawan nan na Maka, shi ma Allah ya masa rama, dan mu kullum mu abin da ke wala shine duk wanda ya rasu mai sunan malami, duk sabaninka da shi, to yi masa addu'a Allah ya masa rama. Mu haɗu ranar alkiyama a cikin aljanna, mu ce to yanzu Allah gafarta malam, da kake ta rigima akan sha'anin manzo Allah, baka yadda abu kaza baka, yanzu gashi kana ganin dai aljanna ko ina sunan Annabi Muhammad ne, yanzu ya zaka yi? Kana ganin duk nuhurul hurul aini duk sunan Annabi Muhammad ne, duka dabbobin da suke cikin aljanna sunan Annabi Muhammad ne, ƙofofin aljanna sunan Annabi Muhammad ne. Ashe da kuke ta rigima cewa in kaga sunan Allah da sunan Annabi Muhammadu a goge sunan Annabi Muhammadu, to yanzu nan ya za a yi? Ya za a yi gama a cikin aljanna ga kuma sunan Annabi Muhammad ko ina gashi a rubuce? Saboda haka a sallama, a miƙa wuya, a kyala Annabi Muhammadu, wannan shine kaida. To saboda haka Ibn Baz shi ma yayi irin wannan, ya kawo shi ba ma rubutun shi bayan ba, sai ce a samu ganyen magariya a hada da garyen wane ne, a hada da wane ne, a zo a yi, ina da amfani wajen ibdal sihiri, bata sihiri. Dama ibdal sihiri ba wajen ma ke samu ba, kuma wannan ganyen magaryan duk ba. To Ibn Baz shi ma ya kawo wannan abin nasa. To kaga yanzu an tambaye shi ina aya ina hadisi kan wannan, ya zai ce? Sadaka jama'a, mu kiyaye kanmu, mu kyala magabata. Yawwa, kar ka ce kullum kai aikin ka sai ka nemo taban magabata, sai ka nemo kuskuren magabata. Yawwa, to in kai haka to za ka samu matsala. Yawwa, Allah ka sa mu dace a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai rubutun sha halal ne. Yawwa, rubutun sha halal ne. Yawwa, bokanci haram ne.